Sani a fagen Alƙur'ani, a cikin ilimai kuma ka san fanni fanni, ka zama mutafannini a ilimin addini, ka gode wa Allah kyautarsa ce su. Na gwanin wani ganawa gwanin tsoron Allah, ma'abocin haske, ai Shehu ya san Allah, har ya samu kusanci tafiya bar wahala, fatan da muke sa kaiya daga Allah. Yan uwa, kar ku ce yaya zan cewa Halifa Shehu, na ga ya dace ne dan ya so Allahu. Duk abin da mutum ke so ko da ba Shehu ba ne, to zai zama shi alfarmar Allahu. Sannan Annabi ya ce almar'u ma'a man ahabba, to irin wanga dalilai su fa na dudduba, na ga bai dace na ɓoye ni'imar Allah ba, wacce ya yi wa halifa mai san Misbahu. Sannan kuma ma in ka dawo ka ɗauko Ashehu, za ka ga harfai biyar ne a cikin Ashehu. Sai mutum ya hau matsayin harfan Ashehu, sannan zai dace in an ce masa shehu. To shehun ya dace, za ku ji dukkansu sun yi bayanai daidai amma ban da musu. Ko ka so su ko ka ƙi su, Allah ya ba su. Bari dai in bar tabin kiran lamarin Shehu. Halifan nan na farko na so duka a gane. Alfa mas'alatin ne, ai babban lamari ne. Tambayoyi dubu da an yi ya zama kowanne a amsa da hadisi ko zancen Allahu. To shehun in sun fi dubu sai ya amsa, sai ya yi bayani duka mai sauraron sa zai gane dukkanin irin manufa tasa. Wannan falala ce kyauta daga Allahu. Harafi na biyu a cikin harafin Ashehu shi ne linjaye, ku ji lamarin Allahu. Layyinul janibi ne ai kan ka zamo shehu, sai ka zama marar fushi, ku ji halin shehu. Mu mun dace shehun namu mai haƙuri ne, baya damuwa, ya san haƙuri sunna ne. Kai in ta gaishe maka ma ya san haske ne, ya sake haɗo siffar sunan Ashehu. Harafi na uku a cikin harafin Ashehi shi ne shimfiruwa, ai shakirun billahi. Sai bawa ya zan mai godiya ga ilahi, sannan ya sake haɗo siffar Ashehu. Harafi na huɗu ya wuce ai ya amuru bil ma'arufi wa yanhauna 'anil munkaru. Kai ni godiya nake a gurin Sittaru, tun daga da mai horo da hani huwa shehu. Asa ne mai ruwa harafin ƙarshen shi. Asa ne mai ruwa harafin ƙarshen shi. Sai bawa ya zamto ka'ifun billahi, ma'ana mai tsoron Allah sai ya zama shehi. Shehi na ya samu godiya ga ilahu. Farkon amshin da ma'ana ce masa shehu, sannan gaba na ce masa halifan shehu. To halifa shi halifa ne na halifan shehu, Halifa Adamu, halifan Sayyida Hassan shehu. Ƙarshen amshin masoyin shehu na Allahu, ba shakka halifa na ƙaunar shehu. Kar ku binciki Tijjani ne ko Barham shehu, duk abu ɗaya ne, ai la ilaha illallah. An gaida shehu halifan shehu, masoyin shehu na Allahu. Magana da sani a fagen